Daga nan zan yi sign in with Facebook account ɗina. So gashi nan na shiga cikin interface ɗin AppGeyser. So idan mutum zai haɗa browser application, zaka latsa wannan plus icon ɗin ne. Idan ka latsa, sai ka latsa wannan individual. Gashi nan na latsa individual. So ga browser nan wurin. Gashi nan an yi warning, an ce, "Due to the new Google Play policies, some of the browser apps may be rejected or suspended on the Google Play. We are working on fixing this issue. Please be careful and publish apps on your own risk." So saboda haka wannan browser play ɗin yanzu ba za mu yi publishing ɗinta ba a Play Store, sai dai a sauran stores ɗin. Yanzu misali zan sa sunan browser ɗina. Misali zan sa Matopop browser. Yawwa, zan sa link. Ga link ɗin website ɗina na sa. Kana iya sa na wani website, kana iya sa link ɗin Google in kana so, ko na YouTube, duka dai da sauransu. So ga wani shi ma wannan link ɗin ne, ga na Google na sanya. Suna fitowa ne saboda already na riga na haɗa ta. So ga na uku shi ma na sanya, ina guda biyar ne. Ga YouTube link ɗin nan nasa. Ga na huɗu shi ma na sanya. Idan ka tashi, in baka tun da farko ne zaka zo, in ka tashi nan zaka rubuta suna ne. Kamar yanzu zan rubuta Gmail misali. So nan wurin link ɗin sai ka je can wannan browser ɗinka, sai ka yi typing Gmail, za ka ga link ɗinsu gashi nan, sai ka kwafo shi. Idan kwafo shi, sai ka zo sai ka latsa, sai ka paste. Gashi nan wurin na yi. To nan ma gudan website ɗina ne. Saboda haka zan sa background image. Background image yana da kyau ka samu fari. So amma ni yanzu already tunda ba ni da fari, zan in ga wanne ne zan yi selecting wanda zai min kyau. Ba zan ma iya samun farin, zan iya ɗaukar shi daga wannan. Bari in ɗauki shi, in ɗauki wannan, sai in yi cropping in na tashi. So kun ga cropping bai yiwuwa. Ok, za mu gani. Still cropping ɗin bai yiwuwa, bai mun ba. Bari in koma sai in samu wani. Bari in ɗauki wannan flower. Done. In ɗan gyara ta haka yanda za ta yi kyau irin ɗin nan. Daga shi nan na yi cropping. So daga nan zan sa next. Idan na sa next, ga bookmarks nan duk na sanya, amma me? Zan ga me suke ce mana. Ok, loading yake yi. In zan mu jira shi ya gama loading, sannan sai in je next step. Yawwa, so gashi ya gama loading. Saboda haka an ce "Create your own style." Saboda haka yanzu za mu yi creating. Ko dai za mu ɗau widget ɗin da suke da shi, ko kuma za mu je mu yi creating homepage ɗinmu da kanmu, mu samu HTML. HTML kamar ilimi ne na coding, ko kuma za mu je website, za mu sa link ɗin wani website. So amma ni yanzu kawai zan ɗauki widget ɗinsu ne. Na yi selecting wannan. Yawwa. So color kuma ina iya in batta yanda take, ina iya in canza, in latsa color ɗin, in canza color ɗin da nake so misali, in sa OK. Kun ga ta canza. So new widget type ɗin shi kuma ga su nan kala huɗu, shi ma sai ka zaɓi ɗaya. Misali kana iya maida wannan na farkon. To widget color kuma shi kuma za ka iya canzawa shi ma, za kuma ka iya barin shi. Ga new tabs position nan wurin, shi ma za ka iya canzawa. Na maida first one ɗin. Ga history widget ga shi nan, ga colors, ga komi dai duka. Kana iya barin wanda suka zaɓan ma, kana iya canzawa, ra'ayinka dai. So ni dai zan bar wa'annan haka, sai in sa next.
Daga nan sai mu choosing toolbar style. Zan bar waɗanda kawai suka yi selecting, sai in sa next. Daga nan zan sa sunan wannan ɗina browser ɗin, na ce Matopop browser ko? Sai in sa next. To daga nan za mu selecting icon, ko dai ka bar wannan icon ɗin da suka baka kuma ka maida shi custom icon, ga nan kai uploading. So kamar kullum dai zan sa logo na. Sai in sa next. So gashi nan zan yi creating na application ɗin. Shi wannan website ɗin na AppGeyser yana da applications masu kyau da zaka haɗa, sai dai shi matsalar shi ɗaya, dole sai ka yi publishing apps ɗin a Play Store. Kowane app on its own sai ka yi publishing ɗin shi a Play Store sannan zaka sa ads ɗinka. So in dai baka buɗe Play Store account ba, wannan haɗa application a AppGeyser sai dai ka haɗa ma kanka kawai. Ko kuma ka haɗa saboda Allah ka je ka sanya, ba wai don ka samu kuɗi ba. Kuma za ka samu lada sosai. Shi buɗe Play Store ɗin $25 ne ake buɗe, amma idan ka buɗe za ka yi publishing da application ɗin da kake so. So kun gani gashi nan yanzu mun gama, ina iya in yi downloading ɗinta, gata. Za mu gani, Allah ya sa ba ta da nauyi saboda network ɗin yau sai du'a'i. So yau ma ya tsaya yi man delay kenan. Bari in koma baya in sake taɓa APK download ɗin nan. Next. Yauwa gashi nan. Na sa OK. Gashi nan bata da nauyi sosai, duka 26 MB ne. To alhamdulillah, gashi nan ta gama downloading, yanzu zan latsa in yi installing. Sorry. Gashi nan dai yanzu bata ida installing ba. Open. To masha Allah, gashi nan za mu yi launching browser ɗin mu fa. To ga browser, kuma ga background image ɗin da na sa nan, gashi nan, allow Matopop browser to access your location. Kun ga bookmarks ɗin da na sanya nan, ga Matopop browser nan da na sanya na farko asali, na sa link ɗin nan na Matopop, ga Google, ga YouTube, ga Creative Fabrica, ga Gmail, ga Matic da na sa. Kun ga yanzu an ce mostly cloudy, ga wannan nan ya sunan shi, weather nan. So za ku ga in yi searching.
To kun gani, ga nan na yi searching Matopop a Google, ga ni nan, ga Instagram page ɗina nan, ga Facebook page ɗina nan, ga gudan Facebook page ɗina na Matopop Market, ga Pinterest account ɗina, ga application ɗina na Matopop na sayar da data da na taɓa yi, ga website ɗina, ga Matopop da na create a AppGeyser, so shi ma ga shi nan ya fito. Ga YouTube channel ɗina nan Matopop, ga gudan YouTube channel ɗina nan Matopop. Akwai wadda na cire na canza wata. Yauwa, ga Matopop nan da na sa talla a jiji, duka dai duk gasu nan. Idan muka je images, kuma ga images ɗin Matopop nan duka. Idan muka koma videos, ga videos ɗina nan na channel ɗina, ga su nan. Amma ban da wannan ta ƙarshen, ba tawa ce ba gaskiya. Sannan nan idan muka je, ok, cikin Google ɗin ne muke. Yanzu za mu koma mu a new tab. Idan za ka yi searching, za ka yi searching duk abin da kake so ka yi searching. Ga nan cikin bookmark ɗin, idan kana son wani ka ɗauka, ga shi nan. Bari in shiga wannan website ɗin nawa na Matich. So kun ga gashi nan ya shigo website ɗina. So browser ce da za ka iya browsing komai, za ka iya komi ma yanda kake yi da Chrome, haka za ka iya yi da ita. So kun ga wannan shine website ɗina na farko da na fara yi a rayuwata. Ga ads nan a cikin website ɗin duka, kuma duk ina searching ɗinsu ne a cikin wannan browser ɗin. So masha Allah, nan ne insha Allah muka kawo ƙarshen yadda muka yi bidiyon nan, yadda muka koya yadda za a haɗa browser, ka haɗa browser taka ta kanka, ka yi publishing a Play Store, ka sa ads, ka samu kuɗi. Amma za ka sa ads ɗin ne kaɗai in ka yi publishing a Play Store. To nan muka kawo ƙarshen bidiyon insha Allah. Amma kar ku manta ku yi subscribing, ku yi comment, ku yi liking bidiyon, ku yi sharing, sannan kuma ku danna ƙararrawar sanarwa domin idan na sanya wasu sabbin videos ɗin, YouTube ya yi notifying ɗinku saboda ku kalla, ku ƙaru, ku amfana. Sannan ina ba ku shawara ku jajjawo wasu su ma su zo su riƙa kallon videos ɗin saboda su ma su amfana, su zo su samu sana'a online. Ba dole sai sun tsaya, tunda yanzu physical business ɗin da ake yi yana ɗan wahala sosai. Eh, bai wahala ba za a ce yana wahala ba duka, amma dai yana wahala. Sai ka kasa ka rasa masu siya. Amma kana iya zuwa ka yi business ɗinka online, ka zama target customers ɗinka ƙila 'yan America ne, kuma ka same su in dai kana yin abu mai kyau su siya. So ni yanzu mutanen da ke zuwa website ɗin nan, free products ne nake sawa na kayan teaching ɗin yara, saboda ni teacher ce, ina son teaching. To saboda haka ina sa su ads kawai na sanya a website ɗin, amma kun gani mutanen da suke zuwa suna downloading a website ɗin suna da yawa sosai. Kuma duka abubuwan da na sanya ba su fi 300 ba abubuwan da na yi uploading. Amma mutane na zuwa su yi downloading sosai. Ai ta comment, ai ta comment, ai ta comment da yawa da yawa, ga su nan kala kala. Wasu sa'i ma har in rasa lokacin da zan tsaya in ba da amsa comment ɗin. So haka rayuwar take. Saboda haka in dai kana yin abu na kirki, in sha Allahu za ka samu, mutane za su yarda da abubuwanka sosai. So na gode ƙwarai, sai wani lokacin in sha Allah.